Fala yakun fi sadrika harajun minhu. Allah ya ce kar wani kunci ya samu a zuciyanka game da isar da saƙon Alƙur'ani, litunzura bihi, don kai gargaɗi da shi, wa zikira lil mu'minin, kuma wa'azi ne ga waɗanda suka yi imani da Allah. Jama'a, mun fahimta? Sai ka ce kitabun unzila ilaika, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, litunzira bihi, don kai gargaɗi da shi. Fala yakun fi sadrika harajun, kar ka samu wani matsala a zuciyarka na damuwa wajen isar da shi, wa zikira lil mu'minin, wa'azi ne ga dukkan mu'mini. Jama'a, mun fahimta? Alqur'ani shine littafi da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin a shiryas da duniya baki ɗaya, ya zama shiriya ga bayi baki ɗaya, mutanensu da aljanunsu. Allah ya ce to lokacin da za ka isar da wannan saƙo, Allah ya ce kar ka samu wani kunci a ranka, ka faɗa kawai, ka faɗa ka wuce abinka. Domin wani isar da saƙon kaɗai ayyukan dame shi. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya koka wannan matsalar wa Allah, wa idna da rabbuka Musa an i'til qauma zalimin.
أن القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون.
Qala rabbi inni akafu an yukadhibun.
رب إني أخاف أن يكذبون.
Sai ce wa yadiqu sadri.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa lakum alayya dhanbun.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Allah ya ce wa idnada rabbuka Musa, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa. Me ya ce mishi? Anni itil qaumaz zalimin. Allah ya ce ma Annabi Musa, ka je ka yi wa'azi da gargaɗi ma waɗannan mutane azzalumai. Suwa? Allah ya ce qauma fir'aun, fir'auna da mutanensa. Ala yattaqun? Allah ya ce ka ja hankalinsu cewa ba za su ji tsoron Allah ba. Qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun. Allah, ina tsoron kar na je na faɗa su karyata ni. Wani wannan yakan sa ya gagara faɗa. Duk abin da Allah ya ce ka faɗa, ka faɗa. Zukatan mutane ba a hannun ga yake ba, a hannun Allah yake. Zai fahimta, ba zai fahimta ba, zai karɓa, ba zai karɓa ba, wannan shiriya a hannun Allah take. Abin da ke kanka kai ka faɗa. Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun, ina tsoro kar su ƙaryata ni, wa yadhiqu sadari, ya ce kuma zuciyata tana mun kunci, wala yantaliqu lisani, harshe na bayi sakewa yayi bayani dalla dalla, fa arsil ila Harun, Allah ka tura zuwa ga annabi ka tura zuwa ga dan uwana Harun, shi ma a manzantar da shi domin ya taimake ni akan wannan kira. Mun ji koken da Annabi Musa alaihi salatu wasalam yayi. Allah ya ce mishi ba komai, abin da ke kanka kawai isar da sako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar wani kunci ya kasance a zuciyarka wajen isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, mun fahimta? Wannan yasa aran ma da ka samu mutane da yawa suna tare da abokan aikinsu, colleagues ɗinsu a office, waɗansu a ma'aikatunsu, waɗansu a kasuwanninsu. Za su iya shekara 10 ko 20 ofis ɗinsu ɗaya. Wannan ba musulmi ba ne, amma ba za su iya mishi da'awa ba. Me yasa? Saboda yana ganin kamar a'a, ka kira shi zuwa ga musulunci. Fala yakun fi sadrika harajun. Wasa ce da dama kaga ɗan bidi'a da kuke alaka da shi baka kira shi ba. Wasa ce da dama kaga wadda ba musulmi ba kuma a ce baka kira shi ba. Cewa zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Jama'a, mun fahimta? Lokaci ɗaya za ka je ka same shi, ka ce mishi Patrick, ka ce mishi Patrick, akwai maganan da nake so mu tattauna da kai idan ka samu lokaci. Zai ce maka wani ba wani abu, bismillah kawai mu yi magana.
Idan kun zauna ka gaya mishi, yau shekarar mu 10 da kai muna tare a ofis ɗaya, muna aiki tare, kuma ina jin daɗin mu'amala da kai. Akwai alkhairin da nake fata gare ka. Yadda muka zauna shekara 10 ko shekara 20 a ofis ɗaya ko a ma'aikata ɗaya, ina da shawara gare ka, da za ka yarda ka yi imani ka ba da gaskiya, sai mu ci gaba da rayuwa ta har abada in mun kuma mun koma zuwa ga Allah. Ka ja hankalinsa, shiriya a hannun Allah take. Ka kalli addininmu da kyau, ka je ka yi nazari akan musulunci. Ina sha'awar ka musulunta. Wallahi addinin musulunci shine gaskiya. Sannan ka yi nazari menene laifin musulunci a iya abin da ka sani. A cikin Alkur'anin, Annabi Isa alaihi salatu wasalam an ambace shi kusan sau 25 a Ƙur'ani. To wani laifi Ƙur'ani zai maka? Mahaifiyarsa na Maryama an ambace ta sama da sau 30 a cikin Alƙur'ani. Akwai suratu Maryam. Ba inda Alƙur'ani zai zo ya ɓaci Annabi Isa ko ya ɓaci na Maryama. Annabi Musa an ambace shi sama da sau 130 a Ƙur'ani. Linjila an ambaci sunanta sama da sau 30 a Ƙur'ani. Patrick, ka yi nazari me laifin musulunci a wajenka. Amma wannan na gaya maka ne a matsayinka na wadda nake maka fatan alkhairi kai ma, kamar yadda Allah ya mana arzikin musulunci. Amma ka je ka yi nazari, idan Allah ya buɗe ƙirjin shi lokaci guda sai ya musulunta. In ma bai musulunta ba, bai shafe ka ba. Jama'a mun fahimta? To shine Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ka samu wani kunci a zuciyarka wajen isar da wannan saƙon Alƙur'ani ko gargaɗi da Alƙur'ani. Litunzira bihi, Allah ce mun saukar da shi ne gare ka domin ka yi gargaɗi da shi, wa zikira lil mu'minin, kuma wa'azi ne ga dukkan mu'mini. Waɗansu kuma ba wannan fargaban yake damun su ba. Idan an ƙaryata ɗin ko an musguna musu, su kuma shi yake ɗaga musu hankali. Ka dubi yadda Alƙur'ani ke ɗora duk wani musulmi ko mai karantaswa akan hanya. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk lokacin da aka zo da kira sai a baka misali da annabawa da manzanni. Wani musguna mishi za a yi wajen kira, jifansa da sharri za a yi, za a faɗi munanan maganganu ne a kansa. Wani idan ya yi fushi sai ce to ya bar karanta zuwan ma. Jama'a mun fahimta? To duka manzannin Allah ba wanda bai fuskanci wannan ƙalubale.